إعادة الإنارة في الشوارع. والآن أصبحت مدينة كانو شوارعها قليلة، وشوارعها يعني ترى أنك في الليل كأنك في النهار. ثم بعد ذلك جاري تجديد وتجهيز مستشفيات، وهاكم مستشفى آسية بايرو قد بدأ الآن الأطباء والممرضين يمرضون المرضى فيه. يجري الآن تجديد المدارس، يتم تقديم المساعدة والدعم إلى فئات أكثر ضعفا في مجتمعاتنا. الآن بين auren zawara أو auren zawarawa، وهو الزواج الجماعي، وصل إلى مرحلة متقدمة من الإعداد، وسيتم اختيار 1001 من خريجي إرسالهم إلى الخارج لمتابعة دراستهم العليا في شهر سبتمبر في هذا العام. تقوم ولاية كانو بدفع الرسوم التسجيل لأكثر من 7000 طالبا معقول في جامعة بايرو التي كانت بكانو. جاري إعداد تأهيل طرقنا، الآن بدأت الطرق تصلح، ومقابلة النفايات تختفي عن شوارعنا، فهاكم سيارات تشيل القمامات في الشوارع. ثم هناك تسجيل أكثر من 7000 من 57,000 طالب في نيكو بتكلفة حوالي مليار 1.3 من قبل هذه الإدارة. ولذا اجتمعنا هنا بالصلاة من أجل قادتنا على مستوى الولاية ومستوى الدولة. اللهم هذا قادتنا منتخبتنا الذين أنعم الله عليهم، قادتنا الذين صوتنا لهم عن طيب الخاطر، عن طيب النفس.
Babire, Ba gurin nan, yo ba.
توجيه رب العالمين. نرجو من الله تبارك وتعالى أن يحميهم جميعا ويرشدهم إلى الحق سبحانه وتعالى. اللهم إن هناك أعداء، هناك أعداء ألداء في هذه البلاد وفي هذه الدولة، يمكرون لهذه الحكومة ويخططون للنيل من قادتنا. يا الله اهزمهم، اهزم أعداءنا، اهزم أعداء شعب كانو. اللهم دمر أعداء ولايتنا، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم مزقهم تمزيقا، اللهم مجدهم تمجيدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أقم السلام في بلادنا وفي ولايتنا. اللهم بارك في أسواقنا ومدارسنا. اللهم بارك لنا في أعمالنا ومزارعنا. اللهم احفظ قاداتنا ودمر أعداءهم يا رب العالمين. جميعا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. In the name of Allah, the most gracious,
Sorry, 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 sorry. Okay.
the most compassionate. May the peace and blessing of Allah be upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Today, we are gathered there and pray to Allah subhanahu wa ta'ala to express our appreciation and gratitude to Him for His numerous blessings and Mercy to us, to our state, and our country. We pray here today to express our thanks to Allah subhanahu wa ta'ala for granting us victory in the 2023 general election. Together, we gather here today to thank Allah
A'a, ban da inda nake, ya haƙuri.
For keeping our community safe, for keeping our state secured, and for keeping our country safe. We thank Allah for His mercy. We thank Him for the blessing of good rainy season and for the progress being expressed in business in our state, and for the emerging prosperity in our state within the last 3 months. In Kano today, we are blessed with leaders. They have started changing the landscape of the state. Pipe borne water has started pushing in the part of the state. Street lights have been posted. Hospitals are being renovated and spread. Schools are being renovated. Assistance and support are being extended to the most vulnerable in our community. Auren Zawarawa mass marriage has reached an advanced stage of preparation. 1,001 graduates are being selected to be sent abroad to pursue higher degree in September this year. Kano State is paying the registration fees of over 7,000 indigent students of Bayero University Kano. Our roads are being rehabilitated. Refuse dumps are disappearing from our streets. Over 57,000 students were registered for NECO at a cost of about 1.3 billion by this administration. We therefore gathered here to pray for our leaders at this state and federal level. Oh Allah, here are our leaders, our elected leaders who you bless us with. Our leaders that we manyan abubuwa guda uku. Abu na farko, yi wa Allah godiya saboda ni'imar da Allah ya yi mana ta zaɓa mana Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan Kano. Cin nasarar wannan zaɓe ba ƙaramin alkhairi ba ne ga al'ummar jihar Kano. Wallahi cin wannan zaɓen ba ƙaramin alkhairi ba ne ga Najeriya. Abin da zai faru shi ne Kano za ta yi da Najeriya, za a yi aiki saboda Allah ya ba wa jagororin ƙwarewa, sauran za su zo su kwaikwaya. Ko a 2019, kuskuren da suka tafka na ƙwace wannan zaɓen, wallahi da ba su ƙwace wannan zaɓen ba, su ma ba za su faɗa wannan musiba, wannan kuskuren ba zai auku ba, don za a yi leading su. Waɗanda suka iya, suke da kishi, su ne za su in sun yi, za a gani da gurin sa kwaikwaya. Don mu yi wa Allah wannan godiya muka taru a wannan gurin. Abu na biyu, gaya wa al'umma cewa wannan gwamnati ta fara yin ayyuka ga su nan masu ɗimbin yawa na raya ƙasa. Daga ciki Ruwan famfo ya yanke a jihar Kano tsawon shekaru. Unguwanni da yawa kawai suka zo gidana suka gaya mun cewa unguwarsu ruwa ba yankewa a yanzu. Da haka ruwa ya dawo Kano. Alhamdulillah, Allah mun gode, Allah mun gode. Abba Kabiru Yusuf, Allah ya maka sa kai. Mun gode bisa wannan abu da kai. Sannan a jihar Kano yanzu da dare da rana, wani lokaci a kan titi dai kusan dare suke duhu da sata. Jiya na baro Miller Road kusan ƙarfe 2 dare, amma tun daga Miller Road ban ma ga hasken fitila ta ba kusan sai da ke lungun shiga cikin gidana. Wannan al'amari ne da gwamnatin jihar Kano ta tsaya a kansa, alkhairi ne ba ƙarami ba. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya shige mata gaba. Bayan haka, kun san garin ne yadda yake tara shara. In ka wasu tituna ba sai na faɗa ba. In damuna ta yi, wato irin ƙangi na wahala da ake shiga a jihar Kano ba na wasa ba ne. Yau shara ta so zama tarihi a titunan jihar. Kwashe ta ake yi ba dare ba rana. Haka kuma gwamnatin jihar Kano ta yi abin nan, ta soma abin nan, wato gina da gyara makarantu kafin ɗalibai su koma. Ana sa ran makarantu da yawa za a je a same su ne a gyare. Sannan gwamnatin jihar Kano tana da yunƙuri na biya wa ɗalibai maƙudai masu ɗimbin yawa karatu tun a nan cikin ƙasa. Akwai 'yan hasada masu cewa dan me za a kai mutum karatu ƙasar waje? To Abba Kabiru Yusuf sai ya buɗe hannunsa, ya tura da dama, ya tura da hagu, ya kai Bayero, ya biya wa mutane dubbai kuɗin registration a jami'ar Bayero. Abba Kabiru Yusuf kwanan nan zai ɗauki ɗalibai dubbai zai kai su ƙasashen waje don su yi karatu. Haka kuma gwamnatin jihar Kano ta wannan zamani tana nan cikin shirin, wato abin nan, a ta biya ma ɗalibi dubbai masu yawa, nan ba ce yanzu ba zan iya tuno ta haka da ka ba, dubbai masu yawa an biya musu ne ko wajen a'a kai ne ku sun 55,000. Allah ya ba buƙatar mu a gurin Allah. Mun tsaya a nan don mu gaya wa Allah jagoranmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya Allah don iyawarka, ya Allah don wadatarka, ya Allah don tsarkin mulkin Allah, kai ne mai yi, ba wanda ya isa ya yi da kai. Ya Allah ka ba shi shugabancin Najeriya. Allah, kyakkyawan zaton da muke masa, ya Allah ka nuna wa al'ummar Najeriya fiye da abin da muke. Allah dan rahamarka, ka ba shi lafiya, ka ba shi lafiya, ka ba shi ƙoshin lafiya, ka ba shi nisan kwana, ka ba shi jajircewa, ka cire masa tsoro ko fargaba, ka kaskanta abokan gaba. Allah, wanda yake gaba da shi dan kawo ci gaba, Allah ka kaskanta shi. Allah, wanda bai gane manufarsa ba, Allah ka gane da shi. Allah ka gane da shi.
Amin.
Jama'a, muna ba ku haƙuri, rana ta yi da yawa, kuma abin nan jama'a sun daɗe a nan wurin. Wannan ya auku ne saboda waɗansu dalilai su shugabanni wataƙila za su faɗa muku, amma dai ni daga nan ina mai ba ku haƙuri, ina cewa Allah ya karɓi ibadar mu, Allah ya karɓi addu'o'in mu, Allah ya biya mana dukkanin bukatun mu.
Kana da shi kuma ka ajiye shi a gida?
Assalamu alaikum. Gaskiya ne, kwana da na tsaya, kwana da aka tsayar da ni, na manta muhimmiyar nukta. Ku sani cewa wato ɓarayin gwamnati, ‘yan murɗan ƙuri'a, ‘yan murɗan zaɓe, Allah ya yi hukuncin ma ba su yarda ba, sun kai ƙara kotu. Kuma kun san yadda ƙarfin kotu yake. Duk lokacin da kotu ta ƙi gaskiya, in ta yi ɓarna ba a san wanda zai iya gyara ta, in dai ba Allah ba. Da haka cikin addu'ar da muka yi da roƙon da muka yi wa Allah shine wannan shari'a Allah ka ba mu nasara a kanta. Dukkanin shari'o'in da 'yan majalisun suka kai kotu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Saƙon babba, duk wani ɗan Kwankwasiyya na gaskiya iri na wanda ya yarda cewa ya zaɓi gwamnatin nan don ta yi aiki, ba wai ya zaɓi gwamnati don sai ta ba shi aiki ba, ya zaɓi gwamnati don ta yi wa al'umma aiki. Ba dare ba rana ka koma zuwa ga Allah, ka yi ta yin sallah, kana karanta Ƙur'ani, kana addu'a, kana addu'a, kana addu'a, Allah ka ba mu nasara. Wanda suka shirya wannan kitimarmara, Allah ka warware ta. Wanda suka shirya wannan zalunci, Allah ka murɗe wuyansu. Yadda suke sha'awar murɗe shari'a, Allah ka murɗe wuyansu, su kasa fahimtar komai a cikin rayuwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ka ba mu nasara a dukkan inda muke. Allahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawwa. Isa, an gama? Eh? Eh? Alhaji. To, wuce, wuce. Wuce, wuce, wuce. Isa, ka ɗauka?
Ku motsa, ku motsa, ku motsa, ku motsa.
Ya ba zai magana ba?
Suna janna baya, janna baya.
Baya ne wallahi.